Barkanmu da sake kasancewa da PS News Hausa. Za ku iya ziyartar dandalinmu da ke Google akan www.psnews.com.ng. Labaran namu ne yana tafa da inda kotu ta hukunta saurayin da budurwar da aka kama su suna jima'i akan titi da rana tsaka a bainar jama'a. Wata kotu a ƙasar Uganda ta yanke wa wani saurayi da budurwa hukuncin ɗaurin watanni 30 saboda lalata a kan titi. Alƙalin kotun ya bayyana cewa abin da mutanen biyu suka aikata ya saɓa doka kuma sun tayar da hankalin mutane ne. Waɗanda aka gurfanar sun amsa laifinsu bayan da mai gabatar da ƙara ya karanto tuhumar da ake musu. Uganda: kotu ta yanke wani mutum da wata mata suna jima'i a gefen titi da rana tsaka yayin da mutane suke zirga-zirga hukuncin ɗaurin watanni 30 a gidan gyaran hali a Uganda, kamar yadda jaridar LIB ta wallafa. An kama Fashima mai shekaru 29 mazaunin ƙauyen Migeshi da kuma Mawima mai shekaru 24 a makon da ya gabata kan laifinta da tayar da hankalin mutane. A inda kotun majistiri da ke Kisoro a ranar Talata 9 ga watan Nuwamba shekarar 2021 ya samu mutane biyu da aikata laifi a kan babban hanya zuwa Kisoro zuwa Buganda. Ofishin babban mai shari'a a yankin ya tabbatar da cewa abin da suka aikata ya saɓa doka, kamar yadda ya zo daga jaridar LIB. Shin kana da wani labari ne da kake so PS News ta wallafa ma a duniya? Za ka iya ziyartar PO Box 7 sai ka turo mana saƙon Gmail, za mu duba ingancin labarin sannan mu wallafa shi. Ƙarshen labarin na kenan da ya zo muku daga www.psnews.com.ng. Idan a YouTube kake kallon wannan bidiyo, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribing. Idan kuma a Facebook kake kallo, ka yi ƙoƙari ka danna pejin mu following domin kasancewa tare da mu.